Babu gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba bane, ka kira shi akurki.
Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su.
Gode ranka, Allah ya saka da alheri ranka.
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Tsaki da hatsi kun tantance, in ba samu ba kar da a ce za a yi rance. Ya mu dan baba, idan na shigo kauce kauce.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙina. Babu wata 'ya mace a duniyan nan da ta isa na harba musu shi ba su yi tasiri a kanta ba.
Ni dai shanawa na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa mai haka na duka.
Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, yar autan baba, yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu? If you have lost your mind, you get it back in a moment.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini, ina da aji in har kuka dube ni.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku.
Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba, mun zo mu wake kallo.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajen ki soyayya tsuntsuwa ce, duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta. Saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya.
A cikin taro babu yani, a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abul Tinkin, ni ne Abul Tinkin.
Babu damuwa ranka.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, kuma su ne farin cikin baba.
Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ji irin karan kai.
Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba.
Duk abin da kake so shi za a yi.
Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa.
Masu iya magana na cewa ilimi a ƙwaƙwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Haɗa soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai ɗan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ‘Ya'yan Baba.
Hajiya, gaskiya lamarinki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanar mai gida na, Hajiya.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Sai dai su je Turai ko ƙasashen Larabawa ko kuma na Indiya su zaɓi wanda suke so su aura, sannan su yi aure.
‘Ya'yan Baba. Mashirin shirin Kamal Baba, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, sarkin samarin Tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya bada umarni Abubakar S Shehu. ‘Ya'yan Baba. ‘Ya'yan Baba.
Ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
Siyama, kada ki guje ni a lokacin da nake da tsananin buƙatar ki. Idan wani laifi na aikata miki, dan Allah gaya mini mene miki.
Ko ɗaya, kawai dai shawara na canza.
Shawara kuma? Wace irin shawara kika canja?
Ina son yin aure yanzu, kuma na ɗauki hanyar yin hakan. Kuma sannan ina so in kai mutunci na gidan mijina.
Kina nufin kenan duk abubuwan da nake samu daga gare ki na daina samu kenan?
Eh.
Ai kuwa da na kalle ki a cikakkiyar mara tausayi.
To saboda?
Saboda kin guje ni.
Ai kuwa dai ka zama cikakken mai son kai.
Ah? To me dan na zama mai son kai? Ai gwara kalle ni a matsayin mai son kai da a kalle ni a matsayin mara tausayi, mara imani wadda ta guji saurayinta a lokacin da yake da buƙatar ta.
To in kai ne ya zaka idan ka auri wacce ta rasa budurcinta?
Siyama kenan. Ai yanzu ba a tsananta bincike. Idan ka ce zaka tsananta bincike akan matar da zaka aura, wallahi azim auren ba zai taɓa yiwuwa ba.
To ni kenan bani da ansar da zan bai wa mijina in ya tambaye ni ina mutunci na?
Kada ki gaggawar datse alaƙar da take tsakanina da ke.
To ai sai ka jira.
In jira kuma? Kina nufin kenan in ta zaman jiranki har sai aurenki ya lalace da ke da Lukman mu ɗora daga inda muka tsaya?
Haka ke min fata?
Ba fata ai nake miki ba, abu ne wanda kowa ya san haka ne, domin kuwa a rubuce ki a cikin littafin aurenki ke da Lukman.
Ni dama na san ba son aure na da Lukman kake ba, saboda kawai biyan bukatun kanka.
To ya za in so aurenki? Inna ma fa bata so, Hannatu matata bata so. Ta ya zan kaunaci aurenki da ke da Lukman?
To tunda ni ina so shi yana so, ai ba dole sai wani yana so ba.
To, yankin lankwaso ina nan ina jira.
Hasina. Yanzu na ga na shiga kicin, na yi da sallah, na shiga kicin na ga abincin ki inda na ajiye shi nan baki ci ba. Haka kika zaba kan kika zo nan kika yi tagumi?
A'a mama.
To me kike nufi?
Mama, kin san matsala ta fa. Kuma kin san halin da nake ciki.
Kina wahalar da kanki ne akan aikin banza. In dai dan ki koma gidan Lukman ne, wallahi sai dai ki mutu.
Haba mama. Yanzu ba za ki taimake ni ba mama?
Ke za ki taimaki kanki da kanki, ba ni ba.
Mama, Hasinan ki ce fa.
Na sani. Wallahi ko ba za ki yi min amfanin komai ba, gwara ki zauna a cikin gidan nan, ko ki mutu ko ki rayu, ki zaɓa kanki abin da kika ga za ki iya. Ba zan tashi daga wannan abin da ni na faɗa ba, wallahi ba zan canza ba. Ba za ki koma ba sai dai ki mutu. Ko ba za ki min amfanin komai ba, gwara ki mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Inna, yanzu yayi daidai da lokacin da kika ce za ki bani labari da azu da kika yi min alƙawari.
A'a. Kai, Azumi.
Inna?
Ba kya mantuwa ne? Bari in baki labarin. A shekarun baya, a lokacin ina budurwa, na tara manema da yawa. Don a garinmu ba wata 'ya macen da take da tarin samari na. Na tara samari masu yawan gaske, kuma duk 'ya'yan masu kuɗi, babu wani ɗan talaka a ciki. Saminu shi ne kaɗai ɗan talaka kuma na fi son shi.
To ai innan ya ɗauka a lokacin ku biyayya gaba take da soyayya. Aura muku duk wanda ake so kawai ake yi, ko kun san shi ko da kuwa ba ku san shi ba.
Ana yi, amma fa ni ba a yi mun ba. A ƙawayena akwai waɗanda aka yi wa irin wannan auren a cikinsu da yawa, amma ni ba a yi mun ba.
To ke ya aka kika tsinci kanki akan soyayya?
To ni dai ba a yi min irin wannan auren ba, saboda Saminu kaɗai nake so a rayuwata. Ke hassali ma ko har shaɗi na yi a kan Saminu da wata. Wannan shaɗi da na sanadinsa ya sa ni har na kwanta a asibiti. Amma Saminu sai ya guje ni. Daga ƙarshe ma shi ne ya janyo na aure mahaifin babarku.
Ashe an daɗe ana cin amana, inna.
An daɗe ana ci, saboda ni Saminu ya ci amanata. A rayuwata ba wanda nake so irin Saminu. Amma da yake Allah bai yi zan aure shi ba, sai ma ya guje ni yake ta guduna.
To don me zan neme ki?
To don me zaka ki nema na?
Kina so na neme ki ne don ki ƙara tarwatsa min rayuwa, ko kuma kina so na neme ki ne don ki ƙara tozarta ni?
Ok, haka fasara ƙaunar da nake maka?
Kinga, ba ƙauna ba ce abin da kike min.
To menene?
Ƙiyayya ce. Saboda ba wata za ta yi wa wanda take so irin wannan abin.
Shi yasa ka zaɓi hukunta ni da haka?
Ban hukunta ki ba tukunna.
Duk yanda na kai da nuna maka ƙauna, ƙoƙari kake ga mai da shi ƙiyayya.
Kinga, kin haɗa ni faɗa dai da mahaifiyata, kin haɗa ni faɗa da surukata, sannan kuma kin haɗa ni faɗa da matata. Wannan ni za a kira ƙauna?
Dan Allah ina roƙonka, kada ka hukunta ni akan laifin da ban aikata ba.
Kinga, na dakatar da komai a ciki har da ci gaba da neman aurenki.
Ban gane kina tufka baya na warwarewa ba.
Jiya mun yi waya da Lukman don jin ya muka kwana. Amma sai ce wai ya dakatar da komai. A ciki har da maganan aurenmu.
Ca, kina ruwa.
Ƙawata kusa da kadama.
To wallahi idan baki da gaske ba kina zaune zai ce ya fasa auren.
To ai abin da na fuskanta kenan, shi yasa na kira ki domin mu shawara.
Kina ji ko yanzu abin da za a yi. Shirin da muka yi a baya shi zaki ɗauko ki ci gaba.
Kina ganin hakan zai ba mu mafita?
Ai wannan ita kaɗai ce hanya mafita. Idan ba haka ba ko kina zaune zai kira ke ce ya fasa auren ma gaba ɗaya.
Lukman, wai me yake faruwa?
Usman, komai ya sake lalacewa. Abubuwa da sirrin caɓe.
Lukman, kai mun bayani me yake faruwa?
Na je wajen mama don ba ta haƙuri akan abin da ya faru. Gaba ɗaya maimakon ina tunanin abubuwa za a samu sauƙi, abubuwa zafi suka ƙara. Gaba ɗaya abin ya lalace.
Amma ya kuka yi da ita?
Ta ce za ta haƙura, za ta yafe mu, amma akwai sharaɗi.
Sharaɗi? Wani irin sharaɗi?
Sharaɗin shine in auri Siyama ko in saki Hasina.
Kai me ka zaɓa a ciki?
Ni ina son Hasina.
Ok, yanzu na fahimce ka ba za ka iya rabuwa da Hasina ba ko?
Gaskiya ba zan iya rabuwa da ita ba, ina son ta. Tarkon ƙaunarta ya kama ni. Kuma ita ta ce ba za na auri Siyama ba.
Yanzu abin da zai faru, ka bani dama zan yi wani abu akai, insha Allah.
Na baka, dan Allah dan Annabi Usman ka taimaka min.
Kar ka damu, zan taimake ka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a. Siyama, sannu da zuwa. A'a, shigo shigo mana nan ai gidanku ne.
A'a mama, ba sai na shiga ba, dama na je gidan A'a mama, ba sai na shiga ba, na je gidan ƙawata ne.
Allah ki shigo. Ai ba za mu gaisa a tsaye ba, ina zuwa. Ya za a yi bar ya ta a tsaye. Ya ta ta kaina. Siyama, sannu da zuwa. To zo ki zauna, zauna. Eh, sannu Siyama.
Yawa.
Allah sarki, daga gidan
Wallahi na je gidan ƙawata ne fa sai na ga hanyar ne na ce bari in biyo in gaishe.
Ai da ba za ki wuce ba ki gaida uwarki ba.
Wallahi na ce to tunda dai na biyo ta nan ba zan wuce haka nan ba, ya kamata in zo in gaishe ki.
A'a, kin yi daidai wallahi yar albarka. Ai shi yasa nake ƙara ƙaunar ki Siyama. Wallahi saboda tarbiyyar ki.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya
To mama, ga wannan kisa kati ko?
Siyama. Ai haka?
Ba komai mama, ki karɓa.
To. Kadiran wa Marida.
To ni bari in je ko mama?
To Siyama, na gode.
Na gode.
A gaida yan gidan.
Insha Allah kowa Yawa.
Na gode ba. Eh, ki sauka lafiya.
Insha Allah, na gode ni ma.
A gaida su inna.
Sai an jima.
Ikon Allah. Kaga yarinya yar arziki? La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan yarinya ya wuce kuɗin kati. Har kaza sai na ci a kuɗin nan wallahi.
Mama, ni dai dan Allah dan Annabi na zo da kokon barana akan dai wannan magana, ki yi haƙuri da ki janye wannan kalama. In koma ɗaki na dan Allah mama.
Wai ki yaushe zaki hankali ne? Ashe baki da hankali, baki san ma ciwon kanki ba? Yanzu wannan magana baki batta ba?
Mama, akan maganar in koma gidan mijina shine na zama mara zuciya mara hankali? Haba mama.
Kwarai da gaske, inda kina da hankali ba za ki min magana komai gidan mijinki ba.
Saboda me?
Saboda mahaifiyarsa ba ta son ki kuma ba ta ƙaunar ki.
Mijina yana sona. Ina son shi mama.
Au, dan saboda mijinki ina shine dogaranki? Shine zai sa ki koma gidansa? Kina tunanin zai kauce daga abin da uwarsa ta bashi umarni ne?
Na sani mama, amma ki yi haƙuri ki yafe mu. Idan kika yafe mu, to komai zai zo cikin sauƙi mama.
Tun farko hankali na bai kwanta da wannan auren naku ba. Kawai na baki dama ne na ɗaya na farko saboda ba zan zo ina nadama akan abin da na yi baya ba.
Yanzu yanzu mama.
Inna.
Na? Azumi. Menene?
Ina wai ta ya za in kuɓuta daga sharrin namiji?
Azumi. Ai abu ɗaya zaki azumi. Muddin kika ƙwalla faranki akan namiji, to ba za ki taɓa kuɓuta daga hannun namiji ba.
Ni kan dai gaskiya inda na riga da na ƙwallafa akan Lukman. Kuma ba zan iya haƙura ba.
Taɓ. To bari ki ji in gaya maki. In har kika ƙwallafa ranki kina son namiji, kin shiga tarkon shi. Ko auren shi kika kuma, wallahi baya nagari. Yawwa, na gaya miki gaskiya.
Inna. Ke fa ya kamata fa ki dinga ƙarfafa min gwiwa na, kuma sai ki dinga sake min gwiwa na. Haba inna, ya zan ji dan Allah?
Azumi. Ai dole in gaya miki gaskiya. Wa zan gaya wa in ba ke ba? Haka rayuwar maza take. In dai za ki ce ke babu wani a rayuwarki sai wannan namiji, kin sha wahala. Ki bari mana namijin ya ƙwallafa ransa a kanki, to sai ki ci ribarsa. Amma in dai ke ce kika ƙwallafa ranki a kan namiji, to ke ce mai wahala.
Kana sane da ina cikin damuwa da tashin hankali ko ka manta ne?
Hasina, ba mantawa ne ba. Ina cikin tashin hankali da garari fiye da naki.
Wane mataki ka ɗauka akan haka?
Kaina ya kulle. Na rasa me zan yi yanzu haka ina gida. Zazzaɓi da ciwon kai ya rufe ni. Yanzu haka magana da nake gaya miki ko aiki ba na zuwa.
Kana nufin baka iya komai ba? Ko dan ka ceto rayuwarmu daga cikin wannan bala'in da muke ciki?
Ke ma kanki kin san ba zan zauna ba. Kin san dole in yi wani abu ko ma in ce miki ina kan yi.
Yanzu me ka yi? Me kuma kake kan yi?
Duk inda Siyama ta bi ta je ta kunna wuta, yanzu haka na kashi. Kawai yanzu abu ɗaya nake nema mahaifiyata ta yi, ta amince na mayar da ke ɗakin ki.
To na amince, ko da bata amince ba.
Ta amince.
To alhamdulillah.
Amma ta kafa min sharaɗi.
Wani irin siratsi kuma?
Ko na auri Siyama ko kuma na sake ki.
Ka auri Siyama ko ka sake ni?
To haka ta ce.
To da ta gaya maka haka, kai kuma me ka ce mata?
Don Allah ki amince na auri Siyama, duk mu huta.
Kana da hankali kuwa Lukman? Wallahi baka isa ba. To bari in gaya maka ji, matuƙar ina raye ka ce za ka auri Siyama, to wallahi tallahi akwai badakala a ciki. In kaga ka aure ta, to wallahi sai dai bana numfashi.
Ina tsoron kar ta sa na sake ki mana.
To ka sake ni mana, ai a shirye nake. Idan kuma ka sake ni kaga zan tona abin da yake ɓoye, kai ka sani, ka san da na san ka, kar ta san kar ka sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wannan kuma ya rage gare ka.
Hasina! Hasina!
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda.
Wai Siyama, ya batun auren ki kwa da Lukman yana nan?
An gaya miki yana nan fa.
Amma ba kya tunanin tashin hankalin da zai biyo baya bayan wannan auren naku?
Ni ma na fahimci haka.
To in kin yi tunanin haka, to ki janye mana.
In janye fa kika ce, Aisha Musa?
Eh mana.
To idan na janye ke zaki aure ni?
A'a, Siyama, me ya zafi? Me ya kawo wannan maganar kuma?
To na ga Lukman yana so na kuma ina son shi, yanzu haka ma da muke ci ana magana kawo kuɗin aure ne.
A wannan tsinin da ake ciki?
Yanzu yaron nan ni zai nuna ban isa da shi ba? Wato abin da duk na gaya masa ya tashi a banza kenan.
Mama, a kullum ina so ki dinga kyautata wa Yaya Lukman zato.
To wani zato zan kyautata masa yana bijire min? Har kike sauran shiga masallaci da wuri haka.
Mama, na jima ina gaya miki Lukman wallahi ba zai bijire miki ba.
Wace hujja kika dogara da ita akan ba zai bijire min ba?
A duniya babu abin da Yaya Lukman ya fi so mama fiye da ke. Ke shaida ce, na gamsu da son da yake miki.
Ai da kika sani, yanzu duk ya sauya.
Mama, dan Allah ki daina faɗa haka.
Ah, to ya ba zan faɗa ba, tunda yanzu ya fi son matarsa da ni. Kuma ya nuna mana zahiri. Kaga, kar ka sake ka shigo nan. Wallahi kar ka shigo nan, ranka zai ɓaci, maza fice. Me ka shigo yi?
Umma, dan Allah ki haƙuri.
Allah sai ka fita. Ai ba ni ba kai.
Wallahi ni ban gagare ki ba.
Abubuwa nawa na saka ka ki?
Wallahi Umma, da kin fahimce ni da ba za ki min haka ba.
Ni ba haushin ka nake ji, ba na son ganin ka a kusa da ni. Ka fita ka bani guri.
Mama, dan Allah ki daina faɗin haka.
Ke ma rufe min baki. Kar ki bari in ci mutuncinki. Ai tun da ya watsa min ƙasa a ido wannan ba ni ba shi.
Mama, dan Allah ki taimake ni. Wallahi ni kaɗai na san halin da nake ciki.
Ina ruwana da halin da kake ciki? Ba abin da ya dame ni da wani hali da kake ciki. Yawwa. Ka fice kawai ka bani guri.
Ki haƙuri Umma.
Wallahi ka rufe min baki. Kuma ga hanya nan. Ko ka fita daga cikin gidan nan ko tsine maka tunda baka da mutunci.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya, ka ga yadda ran mama ya ɓaci ko? Dole sai mun lallaɓa.
Ni fa ina tunanin fa gaskiya zuga mama ake yi.
Ba wani ziga. Kawai dai amma akwai makirci a cikin wannan batun.
Gaskiya wannan yarinyar ta cuce ni, ta sani a cikin masifa.
Kaga jiya mama ta ce min ta zo, kuma na san zuwanta ne yasa aka haɗa komai.
Hankali na bai taɓa tashi irin wannan ba. Wai ni mama take yi wa kurar kare. Har take cewa za ta tsine min.
Wallahi ni duk na bi na tsani wannan tsinanniyar yarinyar.
Amma yanzu ni mama za ta tsinewa.
Ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka, insha Allahu babu abin da zai faru.
Anya ba sakin Hasina zan ba?
A'a yaya, ka daina magana saki. Kaga idan ka sake ta, burin Siyama ya cika. Don haka ba za ka sake ta ba. Ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka. Ni zan samu mama za mu yi magana.
To shikenan Asiya, ni zan tafi.
Tam sai ka dawo.
Ina jin ki. Faɗi.
Ban taɓa yin tunanin za ki furta mummunar kalma akan Yaya Lukman ba.
To yanzu da na furta sai aka yaya, sai ki ɗau hukunci. Ki hukunta ni.
A'a mama, kar ki yi haka.
Ai tun da ya ce ya zaɓi wannan matar tasa da ni, wallahi tallahi yanzu aka fara. Ba kuma za mu taɓa zaman lafiya da ni da shi ba sai ya ɗauki an shawarar da na bashi. Yanzu duba halin da ake ciki.
To mama, zaman lafiya ai duk ke kika ja wannan, ko yanzu kika so a ci gaba da zaman lafiya za a yi shi.
Ai ko ba za a ci gaba da yin shi ba saboda ya ƙi ya bi umarni. Domin ni wannan asirin ba ƙaunarta nake ba. Ba na ƙaunarta, na gyale shi ya je ya yi abin da yake so, kuma yanzu ba shi umarni ya gibi?
To mama, saboda me?
Saboda ni na haife shi, ba shi ya haife ni ba. Yawwa. Da haka in kin ga an zauna lafiya a gidan nan, to ko ya sake ta ko kuma ya auri wannan.
Mama, sakin ai ba zai haifar da komai ba, don Allah ka kira ba su.
Ke.
Manya, ku ne a gari?
Ai ku ne manya.
Ku zauna.
Siyama kenan. Siyama. Ni ko ina Lukman?
Lukman fa yana nan, ana ta fafatawa, kullum wata sabuwar matsala ce take kunno kai.
Siyama, ba kya tunanin rashin auren Lukman shi mafi alkhairi a gare ki?
Saboda me kika ce haka?
Saboda kalubalen da suke ta faruwa mana.
To ai kowace nasara tana tafiya ne tare da ƙalubale, so batun na janye ma duk bai tashi ba.
To yanzu ina kika nufa?
Sai na fitar da Hasina a cikin gidan shi, kamar yadda na ɗauki alwashi.
Kina ganin hakan zai yiwu?
Naki ido. Karan bana maganin zoman bana.
Sanda zuwa. Kin sha rana, bari in ɗauko miki ruwa.
A ina azumi.
A lalle fa Allah shi karɓa. To lafiya dai na ganki kamar irin wannan lokacin?
A'a, lafiya ƙalau, na zo ne kawai in gaishe ki.
Allah sarki. To ya 'yan gidan?
Kowa lafiyan shi ƙalau ƙalau mama. Ga wannan. Ga wannan.
To wannan duk wani abin ne kuma? Ba kya gajiya?
Ba komai mama.
Kai jama'a. Ikon Allah. Ai kwa na gode. Wallahi ina jin daɗin kyautata min da kike yi. Ta.
Gabarin koma mama.
To Siyama. Allah shi albarka, na gode.
Amin ya rabbi, amin.
Allah sa mu gama lafiya.
Amin ya rabbi. Ta sai an jima.
Ki gaida gida.
Gida zai je insha Allah.
Ga wannan ai doguwar riga. Ba za a yi ta da zani ba wannan. Wannan ma doguwar riga za a mun. Ah! Allah mai hikima ni fa.
Hannatu.
Na'am. Kin ganni na.
Allah sarki.
Ya gida inna?
Lafiya lau.
Ya kuke?
Wallahi lafiya kalau.
Na ga gidan shiru, Siyaman bata nan ne?
Dama gida in dai Azumi bata nan, ai ni kadai ce. Sai wanda Allah ya kawo.
Haka ne kam. To amma ya maganar su da Lukman?
Ha, maganar nan tasu da Lukman babu ita. Babu ita.
Kuma ba ku ji komai daga gare shi ba?
Eh to, ni dai gaskiya ban ji wani abu daga gare su ba. Ban ji ba.
Ita kuma bata haƙura da shi ba?
Eh to, ni dai na yi mata tambaya. Na ce da ita ɗan kwana biyu da na ga Lukman baya shigowa. Shi ne na tambaye ta na ce da ita, wai Lukman lafiya baya zuwa gidan nan ne? Azumi abin da ya fito daga bakin ta ya ce ta da ni ai baya da lafiya. Na ce a sha, Allah ya sawaƙe. Allah Ubangiji ya bashi lafiya.
Ni kan anya Lukman ba su ya mai wa asiri ba kuwa?
Asiri kuma?
To in ba asiri ba ina an kasa gane kan yarinyar nan, ta kasa gane gabar, ta kasa gane yamma, gaba ɗayanta a sururuce take.
Kai, yaran nan kenan. Ai ku babu abin da ke wahal da ku sai soyayya. Ai babu wani asiri, tsabar soyayya ce.
Na ai soyayya ba ƙarya ba ce.
Eh gaskiya ne, haka ne. Haka ne, gaskiya ne.
Da kuma ya aka yi ne? Me yake faruwa?
Kai dai bari, komai ya ƙara caɓewa, duk lamura sun taɓarɓare, komai ya lalace.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai